Barin ruwan wuta ta sama da ta ƙasa da kuma toshe dukkan wata hanyar samun kayan masarufi da sojojin Najeriya ke yi a kan ƙungiyar Boko Haram, hakan ya sa ala tilas ƙazamin faɗa ya ɓarke tsakanin ɓangarori na ƙungiyar, kamar yadda wata daga cikin iyalan da sojoji suka yi nasarar kuɓutar da su ke cewa.
Ba sa bari mu, su ɗin ma suna kashe juna. Kuna zaune, wayannan ma su zo su kore ku a gidan kuma su zo suna bulalan ku, yara ma su duka, manya ma su duka, su tattara kayan ku su tafi da su. Haka suke ta mana a can, shi yasa muka fita.
Nebin Captain MA Abdullahi shi ne ya wakilci kwamandan rundunar haɗin kai, Manjo Janar Waidi Shu'aibu, yayin bikin miƙa mutanen ga gwamnatin jihar Borno.
Mun miƙa su ga jami'an Borno State Government a matsayinmu na sojoji.
A wannan karon dai sojojin Najeriya sun yi nasarar ceto ƙarin mutane 330, cikinsu 110 iyaye mata, 220 ƙananan yara, a cewar Aisha Shatima, darakta a ma'aikatar harkokin mata ta jihar Borno.
Adadin su 330 ne da yari da 'yar Chibok guda ɗaya, so sun zama 331.
Tun farko kwamandan rundunar haɗin kai, Manjo Janar Waidi Shu'aibu, ya miƙa ɗaya daga cikin 'yan matan makarantar sakandaren Chibok wadda rundunar sojin Najeriya ta ceto ta daga dajin Sambisa ga gwamnatin jihar Borno. Kwamandan runduna ta bakwai kuma kwamandan shiyya ta ɗaya na rundunar haɗin kai, Birgediya Janar AGL Haruna, ya yi mana ƙarin haske.
List ɗin da aka yi ita ce na 67. So ga ta nan dai yanzu mun handing over. Kagan tana da yara biyu. An ce mijinta na farko ya gudu ya bata ya koma Senegal. Bayan wannan ta samu mazaje biyu, duka biyun mun riga mun gama da su.
Sojojin Najeriya na ci gaba da ceto mutanen da ƙungiyar Boko Haram ta yi garkuwa da su loto-loto. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga barikin sojin Maimalari da ke birnin Maiduguri.